الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
وأتوا به متشابها.
وأتوا به متشابها.
ولهم فيها أزواج مطهرة.
ولهم فيها أزواج مطهرة.
وهم فيها خالدون.
وهم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 19 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ayar kafinta akwai wani wurin su kan sa tauraro, wani lokacin su ba shi lamba.
Akramakallah.
Eh.
Ko tambaya.
To.
Da ya ce can wad'u shuhada'akum, da ya ba da na'amun shi a ƙasa. Shuhada'akum.
Eh, shuhada'akum a ciki bai da nan ba, sai dai in a sharhi.
Da aka sa kan aya 23.
Aya 23 na tauraro ne.
Eh, fad'uhum bi amrayn.
Masu ko kira wasu me matsalan da ya tukuna.
Wasani dai.
To da ba awwalu ba. Na awwalu dai liyu inuku ala itiyani bil matalo. الثاني قل يحضروا itiyanakum, don su zo su yi kallon yadda za ku zo da shi. Su wannan shuhada ɗin su zo su ga yadda za ku yi ku zo da alƙur'ani sura, wa yushahiduhu fa yashhaduna lakum bidhalika. Saboda in sun gani su za su ce, eh, an ce su zo da ƙur'ani kuma sun zo da shi. Na ce muku kafin ayan ne kusan irin kamar wancan inda ya tambaya ne, wasu wuraren tauraro yake sawa, wani wurin ya bashi lamba. Ice haza min babi zikirin targibi. Wannan yana daga cikin hanyar jan hankali. Ayan kanta tana daga cikin babin jan hankali ta hanyar kwaɗaitarwa ba'ada tarhibi. Tunda wacce ta baya ana a gargaɗi kafirai daga wuta wa quduha nasu wal hijara wa idda lil kafirin. Kaga duk mai tsoron Allah ya kiyaye sabon Allah. In wannan bata yi masa ba ko kuma ya ji wancan, to ba a je ko ina ba, wanda ya karyo to kuma ga alheri. Shi kuma wannan ayan kira take ta hanyar bishara bayan wancan gargaɗin. Haka dama kiran Qur'ani ke at-targhib wa tarhib wa atafihi alaihi, ainihin da ɗorowa a gaba a kan wancan tahdidi. Faqad anzara al-kafiru kafirin. A wancan aya na baya an gargaɗi kafirai. Wa wa'ada al-mu'minin, an yi bishara wa mu'minai, liyakuna dhalika musabbitan anil a'mali, ko haka ne ko anil a'mali fasidati, don wannan ya karya wa mutane gwiwa daga munanan ayyuka. Munashidan, ya sawa mutane annashuwa, wato ƙaimi alal a'mali salihah. Don haka wannan aya sai ta ce wa bashiril ladina amanu. Kaga bishara bayan inzari. Kai bishara ya Rasulullah masu imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka nagari. Aiki nagari shine mutum ya yi don Allah, sannan ya yi wannan abu ainihin yadda manzon Allah ke ya nuna, ikhlasi da muwafaka. Anna lahum jannati, suna da irin wani lambu da za a ba su, wata aljanna da za a ba su, gona lambu mai itatuwa, tajari min tahtiha al-anhar, wanda rafuka na gudanawa ƙarƙashinta, rafuka mutanawwi'a, ya ce ma rafin giya, rafin nono, rafin zallan ruwa, rafin zallan zuma. Kullama ruzu, ƙarshen jus kenan. Kullama ruziqu minha, duk lokacin da aka a ciyar da su abu daga gonan, daga wannan gidan ko wannan GRA, min thamaratin rizqan, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. Ai wannan da za ka bani. Wato abun kusan irin nau'i ɗaya ne, sai ka ga mangwaro da kala ba iyaka. Kaga goiba, kila goibar da ka sani ne, sai ka ji ta nau'i nau'i. In ka ci wannan ba irin ta bace ba, in ka ci wannan ba irin ta bace ba. Wa utubihi mutashabiha, an zo masu da irin wannan abinci makamancin juna. Amma yau mu a duniya kullum tuwo tuwo ne, kullum kuno kuno ne, kullum fura fura ce, ba ta da canji. Amma a can za ga fura ce amma mutanawwi'a mutabayina. Saboda kana wa utubihi mutashabiha. Walahum fiha azwajun mutahhara, banda ma nan suna da mata ainihin Tsarkaka masu tsarki daga haila, masu tsarkaka daga kashi da fitsari da tsamin jiki da warin jiki. Wahum fiha khalidun. Kuma bugu da ƙari, ainihin dila biyu da ɗoriya an sun shiga ciki babu fita, masu dawwama ne a ciki. Wannan ita ce aya ta 25. Sharhul kalimat, sharhin kalmomin da ke ciki. Farko da aka ce Bashir, kafin sa ne ya ba da ainihin abin nan, ya ce Bashir wa yi tula wance ya bishara. Hatta ina ga Hausa ba ce ko ba ta da Hausa ne, sai da ta albishirinka, albishirinka, ka san wani abun daɗi ne. Wa yi tulaku lafzu tabashiri, sai dai wannan kalma ta bishara ana faɗinta ana nufin abubuwa da yawa da ita. Alal khabaril muzi, yau ana ba mutum bishara ta amma abu mai muni. Gaira sari bai faranta rai ta hakkuman bisa hibihi, saboda gatsewa mai shi. Mutum ne jari'i, mutum ne mai taurin kai, sai albishirin ka taurin kai ya ƙare. Na hawa ƙaunihi ta'ala fa bashirhum bi azabin alim. Kai musu bishara da azaba mai wuya, mai raɗaɗi, mai zafi. To wannan kenan. Wannan Bashir, at-tabshiru al-ikhbaru saru, labari mai faranta rai. Saboda kai sa can ma zai ce, amma fa ana nufin bakanta rai ma da shi, amma ta hanyar ainihin gatse. Wadhalika yakunu bil mahbubi, yakan kasance wannan ga abun da ake so, li nafsi, lin nafsi. Wannan kalman Bashir kenan, in ka ja mata layi a can sama, sai ta jari min tahtiha, shi magana can a layin wani mude layin farko ne. Tajari al'anharu, ruwa ne ke gudanawa min khilali ashjariha. Yau ko a duniya an ce ga gidaje guda biyu, wannan da ruwa da haske, wancan ko babu ruwa babu haske, amma gini iri ɗaya ne. An fi son mai ruwan ko kuma mai ruwan da haskensa ya fi tsada. To wannan aljanna akwai ruwa ciki. Wa qusuruha wa min khilali ashjariha, a cikin itatuwa, itatuwan rayayyu ne. Wa qusuriha, a ta cikin gidajen, cikin gidajen haka suke yawo, kamar yadda kasan za a ja ruwa a kai gida, a kai shi bayi, a kai shi ina, a kai shi ko ana duk inda ake so, a kai shi wurin wanki, wanke wanke, a kai shi, a kai shi wani ma daga cikin ruwan a kai shi ba da fulawa. Wal anharu, su kuwa ina rafuka da ake magana ga nau'in su ba irin na duniya ba ne ba. Rafi ne ba taɓa ganin irinsa ba. Fiha ma la ayn ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hiya anharul ma, ruwa ne zallan ruwa, babu kwata. Ruwa ne dukkansa mai kyau, gairu asiri. Kamar a ce maka sai dai ina walillahi masalul a'la. Duk fiye wata ne. Ba sai an tace tatacce ne daga inda aka tato shi. Ba yi shi da yayi da iska da wane ne ba, ruwa ne gashi nan garai. Wa anharul labani, ga rafuka ba ɗaya ne ba na nono. Wannan nono madaran nan za a ja ta inda ake so. Ba mamaki a ce maka wannan famfon ainihin na madara ne, wannan kuma kindirmo ne, wannan kuma tsala ne, don wani tsalan yake so. Gashi nan mutanawwar, tunda a duniya ma ga tanki guda ɗaya amma kan famfo guda biyu.
Daga ɗaya baka ruwan sanyi, ɗaya baka ruwan zafi. Kaga wa ma huwa inda Allah bi aziz. Da duk ana magana wani ce ya za a yi rafi bi ta cikin gida? Rafi kuma a cikin gida? To na ga da bukka ne kenan. Ko kuma ya lamarin yake? Yau sai daga duniya an yi rafi a cikin gida. Wannan kware-kwaren rafi. Ya bi ta tsakiyar gida, ɗaki, ya wuce wancan ɗaki, ya gangara nan. Ga shi an samu dubaran a ɗumama shi a ciki. Nan mai ɗumi, nan mai kaza, ba sai ka yi wahala ba. To kaga can komin babu aula, Allah zai yi wanda ifi wannan. To don haka nan ba mamaki a samu rafin wannan furan rafin ainihin nonon nan da duk abun da aka yi nono da shi. Yogwata yogwatan nan ga shi nan in shi ne, amma an san na can ya fi wannan inganci. Wancan ma za a yi Nura. Wa anharul khamr, ga rafin giya. Ka duba yadda ake kashe maƙudan kuɗi a kan ta a duniya, da irin ƙazantar, da irin dafawa, da irin menene, da irin waye, amma ta rafi ne. Kuma tana da kyau, tana da tsada, tana da abun da kuma gashi ba ta bugarwa, inda mutum zai yi tsirara bai sani ba. Wa anharul asali, ga wancan rafin kuma na zuma ne. To ba gane na zuma, zuma a rafi. Mun san zuma a kwalba, mun san zuma a garwa, mun san ta kuma a ƙoƙo ko a ƙwarya, ana sayarwa, ana kaza. Yau ga ruwa zuma ta rafi ce, rafi ne na zuma. Za a ja shi cikin gida irin yadda ake so. Allah ka sa mana da rabo. Tun da yanzu wannan maganan kanta kana ji, idan ba ka kai hankalinka nesa ba, ba ka iya tunaninsa. Zuma a rafi, zuma a famfo, ko da a famfo, kai hatta wannan rafin la yi tasawwar. Kuma waɗannan gidaje na lahira kai la ta tasawwar. Yaya suke ne, ya suke ne, ya gida ga rafi a ciki. Nau'in rafin da irin menene, sai da mutum ta canke canke sa. Ya ta canke canke tun daga da yadda aka yi ga wuta ba ta ƙonawa, ga ma yadda za a yi kasance kai Allah mai iko sama da haka ne. Ya ba wa mutane wasu ilhama su yi wani abu mai kama da irinsa. Magabata sun yi imani da wannan, su ba su ga kwatankwaci ba. Akan wannan daga asalu akwai naharu da aka bayar. Aka ce wannan rafuka al-mazkuratu fi ayati suratul qitali. Sai kalma ta gaba wanda ake fassarawa in ka dubo ta can, wa utubihi mutashabiha. Duk da kin kana mata alama, in kowanne ka zana layi a kanta, duk da ko da ba su bana ba tafsirin ka ne. Ya ga wannan, kaga an fassara kalma bacci tajri min tahtiha al-anhar wa utubihi mutashabiha, tun ba a fara zuba karatun da yawa ba. Don dama kalmomi kalmomi za ku kai ta me yasa aka ware wa'annan kalmomi, saboda ƙashin bayan karatun da ke ciki kenan. Wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi masu kama da juna. Utu thimara, an ba su ‘ya'yan waɗannan itatuwa, wa qaddima lahum yushbihu ba'dahu bi ba'dan. Sashi yayi kama da sashi. Ba'dahu ba'dan. Fil launi, a launi. Ya Allah, kore kore ne ko baki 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 ne ko wane ne, gashi nan, amma duk wanda zaka ce gardinsa da manɗansa daban. Mukhtalifun fi ta'ami, yayi saɓani a ɗanɗane. Sai kalman mutahharatun, akwai ta ciki ko a cikin aya. Mutahharatun, wannan mutahharatun kalman me ake nufi da ita? Ice min damil haidi, daga jinin haila. Jinin haila wani abu ne mai kama da azaba azaba.
A can lahira babu haila ga mata. Tsarkaka ne. Wannan mutahharatun ku ya bashi lam mutahharatun wa kaza mutahharatun min al-haid, min dam al-haid ku, wa kaza al-bawl wal ghaid. Babu fitsari, babu bahaya, ba kanin shi tusa, babu shi. Inda kawai za a ji wani an kuma wani shadda-shadda a cikin mutane, babu shi a can. Matan sun tsarkaka daga irin waɗannan abubuwa, shi ne minar haidi wani fasi, haka sun tsarkaka daga jinin aihuwa, wasa'irul ma'aibi, da sauran dai aibobi, wannan ka'isi da tawaya, tawayoyi. Sai kalmar khalidun, khaliduna ainihin baquna fiha, nan za su ci gaba da zama a aljannan nan, la yakhrujuna minha abadan. Za mu ga kalma nawa aka fassara mana? Biyar. Wa Bashir tajri min tahtiha al-anhar mutashabiha mutahhara khalidun. Ko ina iya nan aka tsaya, in ka sake karanta ayan ka tattake wa'annan, in ka karanta ayan za ka ji ka gane ta, ka gane mai ke ciki. Illa yanzu idan ka gane ayan, sannan za ka fara tunanin menne saƙo take isarwa, me take nema a gare ka, me take tallata maka. Duk aya da abin da ta kanta, in ma tana neman ka da wani abu, wa in ma tana nema tana baka labarin wani abu kar ka faɗa a ciki, ko tana baka labarin wani abu maza dage wannan abu zai maka amfani, ko ina zuwa ko kuna cikinsa, ko ya wuce wani ya jangolo ya same shi, kai kakka jangolo ya zo ya same ka. Duk aya tana magana a kanka, akwai saƙon da ake isar maka. Wani abun za a faɗa maka ƙudure ne, wani abun kai kaza. Yanzu dai ga aya ta 25, menene take nema a gare mu? Al-munasabatu wal ma'ana, alaƙan aya da wacce ayar da ta gabata, wal ma'ana da saƙon da ke ciki. Lamma zakara ta'ala nara wa ahlaha nasaba an yadhkura al-jannata wa ahlaha. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wuta da irin abun da ya tanada a cikin wannan wutan da ‘yan wutan nan, wasu abu daga halayensu, nasaba to aiko ya dace an yadhkura aljanna, ya ambato aljanna. Don haka ayan tana tafiya a haɗe take ƙur'ani. Wa ahluha, da su wa ala su wayannan ‘yan wutan, liyatimma tarhiba, saboda a cikata gargaɗin da aka yi a baya, wa targiba da kwaɗaitarwa kuma a nan, inda mutum zai zama yana da ƙarfi, ya kama ƙasa, yana tsoron wani abu a can, yana neman wani abu a can, kaga ya tsayaye abun da ya dace masa. Wa huwa, su waye kenan? At-tarhibu wat-targhibu adatul hidayati, kayan shiryatarwa ne, sanda ce ta shiryatarwa. Wannan gargaɗi da kwaɗaitarwa kayan yin tarbiyya ne. Ma'ana yanzu kana son ka shiryar da ‘ya'yanka, kana son ka shiryar da ɗalibanka, kana son ka shiryar da al'ummanka, kai sarki ne, kana son ka shiryatar da waɗanda suke kaza ɗinka, to fa nan sai ka yi amfani da wannan hanya guda biyu. Kullum in ana misalin ga ana tarbiyya ce, kada ka dinga tarbiyyar kai ba na hana maka shiga wurin nan ba. Duk da ya kama da tahdidi ko? Ya kama da tahdidi, amma ya fai koyuwa da yawa. Ya kamata kai to idan wanda ya aikata kaza ɗin nan fa ga sakamakon abin da za a yi masa, ga abin da zai same shi, ga abin da zai same shi, mutum ya fahimta.
Wanda fa bai shiga wurin nan ba, ga irin abun da za a bashi, ga irin kyautar da za a yi masa. To duk mai hankali za ka same shi ta nan. To amma akwai mutane masu siffan jakuna. Shi ku jaki ɗabi'arsa, jaka ɗabi'arsa sai ka buge ta. Duk abin da za ka ji hankali da kakka sake taɓa nan wurin, kakka sake taɓa wannan ne, kai tura kan zai tura. Ha, ga wannan ga wannan ce kai sai ka shimfiɗa masa sanda. To Allah bashi daga nan za ku shirya. To amma mai hankali tarhibu ya ishe shi, targibu ya ishe shi. Ba wai kullum adatu tarbiyati bulala ba. Akwai ɗalibai da suke haka. Kullum kawai shi don babbi na jin da ce malamai ba malamai ne ba. Ɗalibai ne saboda ba malamai. Tunda babu malamai masu ba da tarbiyya da a bar yara suna guje-guje a cikin gari, za nemi ɗalibai ɗan abun da kuka sani ku sanar masu. To shi kenan tun da kaga halinka yana yi za ka ce yaro baya ɗaukan yaro. Sai dai rungume ni mu faɗi, in ji Bahaushe. To saboda haka nan shi ko dama can ya ɗauka babu wani abu abun tarbiyya idan duka. Ya ce yara ku yi bita, ya ɗauki littafi yana karatu. Ya ce yara ku yi bita, maza a ɗauko daga sura kaza zuwa sura kaza, inda ya haka ɗin nan. Bacci yake yi. To shi ne hakimin a gaba na ce kai haka kake a ce a aji dama. Ni ma nan ina mutane karatu zaka iske ina ɗan kwaɓa abin da nake kwaɓawa sai ka ga wani can yawa littafin haka. To ni ma na gani? Ca dole ce kai malam wani. In ma ka tashi ka fice wa in ma ka yi kaza. In ko yaro ne ce ta tafi ka wanke fiska ka can ka dawo. Ana maka karatu ko baka da littafi ana maka karatu ka yaro. Ba fa dole ne karatun nan ba. Kana ya ka tashi ka tafi abunka. Kuma don baka zauna karatun nan ba za ka samu aljanna. Ba lalle ne a ce mace sai ka ji ba, ba za ka samu aljanna abinka. Za ka tafi abunka. Saboda kana dole ne idon ka sama. Ga da yana ya samu wurin walwala shi. Ya kibe. Maganar da ake yi, ai dole ne irin wanda za ta so to a nan ba za a ce to a kawo bulala. Shi ma malamin yana bacci. Ya yi haka. Wani ko dama idan ya shiga haka sai dai lokaci ya yi. Ina jin ku. Amma baka gani. Baka ganin mu, kana jin mu ne. Muka samu guda biyu masu taratsi su yi ta tayi sauran suna wasa abinsu. Yayyayyayyayyayyayyayi shi yana bacci wani. Dan Allah maganan da ake gaya mu kada a kai martaban sa ya ce wane ka daina kaza. Masu koyarwa. Har aka ga ka cancanta, ka dace, an ga ƙwazonka ya kai ƙwazo, ya dace a baka ɗalibai amana ka koyar da su. In kai haka tabbas ka ci amana. Wannan ɗan 1,000 da ake baka, kaga dai ba kuɗin kirki ba ma haram kake ci. Kuma ka san duk mutumin da dukiyarsa ta gauraya da haram, to duk abin da ka ce Allah ba zai karɓi ibadar ka ba sai ka kwan 40 ɗan loma ɗaya ne. To kullum shi kake ci. Da za ka yi zama ka ci halal. Wannan ana faɗa maka ne wa in ma ka gyara wa ma ala rasuli illa bala. Ya zama wajibi ne a faɗi maka. Tunda wani za ka yi masa magana ya kuntume. A matsayin kai baban shi ne, ba malamin shi ne ba kaɗai, kai baban shi ne, ya yadda kai baban shi ne, amma kai masa magana za ka yana hararka. Sai au haka ne? Sai to haka 'ya'yan zamani suke. Kana wa ɗanka faɗa maimakon ya yi kyarma, ya tsorata, ya firgita, ya nemi kada ya ƙara, a kawai sai i hasala da kai.
Kuma sannan in wani abu ya taso, kaga ya tashi ya fusata yadda kasan a ce maka zaki ne da kare. Tsakaninka da ɗalibi. A ce malami ya tuɓe riga wai zai doki ɗalibi. Sannan kuma malaman sauran waɗanda suke kula da shi sai su rufe magana. Don ba ce wane yau ga abun da yawa ɗalibai, ga abun da ya ɗalibi kaza, ga abun da ya ɗaliba kaza, ya kai inda za a kai, sannan a ɗauko magana kai ta inda za a yi maganin abu. Me kuke so sai an yi ta'asa? Kullum ba wai ba mu san me ke gudana ba, muna bin yaran nan har wani lokaci za ce mu ga bayan ka. Wani lokacin kaga bulala a nan a wuya, ko a filin wasa ko a filin dambe an haramta dukan wuya. Idan a dambe misalin ka doki wuyan mutum, shikenan, ko ka kasa shi ba ka kasa shi ba, ko ka same shi har ka same shi a wuya, ko ka same shi haka a wasu ƙa'idojin dambe, ka faɗi. Sai dai hannunka ya je ka gwada zafin nama, da dukansa za ka ba za ka yi dukansa, ka taɓa wurin bai iya karewa ba, shikenan sai a baka maki. Ya zama zafin naman ka ya kai ka taɓa masa hanci a hannunka dunkule an baka duke shi ba, za a baka maki. Amma ka taɓa masa hanci ka same shi, ka faɗi. Ka kai dukan haɓansa ka doke shi a haɓa, ka faɗi. To amma kai malamin addini waye gari kana duka a baya, kana hauka ne? Mahaukaci ba za a ba shi gadin 'ya'ya ba. Tilas abin da zai biyo baya ba za fa a rufe ido. Me ya rufe ido? Za a sallame ka. Ko kuma 'yan masallaci masu tsegumi, an korewa ne, an korewa ne, to duk wanda aka kora za ka tara akan haka. Kuma ma mu ba kora muka yi ba, sallamarsa muka yi don kaɗi mana gawa, ka i kashe mana ɗan wani. Da ka to Allah ya gafarta malam, yanzu koyarwar ka ta yi tsanani. Abin da ka yi ga abin da ake baka, ɗan 1,000 da ake baka gashi, amma don Allah ka yi haƙuri. In ma mun yi kuskure, mun ga mun yi kuskure akan sallamarka, ka roƙi Allah ya mana gafara. Mu kuma abubuwan da ka aikata mun yafe ma, muna neman Allah ya yafe mana gaba ɗaya, har da ba mu san ka ba muka ɗauke ka. Malamin addini ya ce tsakaninka da ɗalibinka sai an riƙe ka. Kai ba malami ne ba, kai mahaukaci ne. Likita yanzu mahaukaci in aka gama mai maganin mahaukata abin da yi wanke mai ba da maganin da mari sai rama. Sai ce ku ɗaure ne shi rama mari na. Hanta majanunu mithluhu. Yaran nan ba su sani ba, yaran nan ba su da lafiya, suna da rashin ji nau'i nau'i. Ta bakin wancan bawan Allah, ya yi makin ya gama sai ya rubuta a ƙasa, yaron nan bai ji, a yi masa faɗa, a ja masa kunne. To ai muna sani bai ji. Mun kawo maka shi ne ka jiyar da shi. Mun yi, mun yi ya kasa ji, shi yasa muka ga kai ka iya jiyar da shi, muka kawo maka shi ka jiyar da shi, ya za ka dawo mana da shi? Ya yi mana rashin jin ne da ya wuce iyaka. Saboda kan muka buga, muka buga, muka rasa ya zo muka ce malam gashi. Ka ce a ban 1,000 a wata, aka ce gashi. To ya za ka dawo da shi ka ce bai ji? Da mana da 1,000 mu. Don baka ce nasara ba. Saboda haka nan ba maganan doka, sai dai ka bi uslubi. Idan baka san hanyoyin koyarwa ba, to ka dakata da koyarwa, ka koma ka nemi hanyoyin koyarwa. In kana da zuciyar da ba za ka yi koyarwa, ka ajiye aiki. Za ku dinga jin an ce an sallame wani, an sallame wani, ba aikinka ba ne ba, ba ka san me isa aka kore shi ba. Ko ba kora ne ba tsakani da Allah, sallama ne. Ba ka san me yasa aka sallame shi ba, ba aikinka ba ne ba, duk yadda kuka da shi. Yanzu misalin aka muku sojoji gari, ku ce to yanzu ku bi ta nan, ku bi ta nan, kai raɓa ta nan ƙasa, kai raɓa ta can, kai raɓa ta nan, ai ka janyo ma ba su aikin ba. Ka za ka gwada mana aiki in kai ba ka san inda ake raɓa ba, me yasa za san baka raɓa ka kore su ba?
Mu ɗin nan an ɗebo mu ne a matsayin gwanaye. To saboda haka nan sai ku sa mana ido. Duk abin da wani gwaninta ce ta nuna haka. Saboda haka nan ka ga an sallame mutum an ce masa ba kora shi aka yi ba. Gaskiya mun ga zai mana kisan kai ne. Ba maganan duka. Da baki za ka iya sarrafa yaro. Kila a waye gari da baki kake magana. In ba sallah ba, ibar sallah. In ba mai ba, da baki in kai wa yaro magana aka ce za a kai shi gaban malama ne sai dan Allah a yi haƙuri. In dai ana iya duka na a doke ni, ka a kai ni gaban malama ne. Ce a mu yanzu tun da lamarin ka ya wuce iyaka, a kai ka wurin wani. Mu je mu gaya masa ga abun da kai, ga abun da kai, ce dan Allah ka a kai ni. In ya ga da gaske kai shi za a yi dinga kuka, to sai a bashi. Amma ba za a ce yaro ya tsaya ka dinga kai masa duka kamar yadda kake kai wa maciji duka, kawai so kake ka kasara shi. Ko yarinya. Salon abun da ake amfani da shi tarhib, targhib na.
Su iyayen namu za su je boko su ta murna, amma abin da ya shafi islamiyya nan su ta nuna cin rai sauran.
Eh, sai ta cire. Akwai dalilai. Na farko dai iyaye na kula da boko sama da yadda suke kula da islamiyya. In kana zuwa islamiyya da dama za ga yaro ya zo islamiyya bai wanka ba. Da za ka ga yaro ya zai zo islamiyya ba goge kayan shi ba. Ba a taɓa zuwa da kayan boko ba wanke ba, ko bai masa wanka ba. An masa wanka, an sa masa kaya mai kyau, ƙarshen ta har turare zai sa.
Yanke ƙumba.
Eh to an yanke kumba. In mace ne an gyara mata kai, an yi menene ɗinta, kawai so take ta je ta nuna a can. Sannan banda nan kuma kila hatta ɗan abincinsa an masa abinci, kila an dafa masa wata ƴar taliyarsa an zuba masa kula, an ce to je ka in ka jin yunwa ka ci wannan. Wani abincin ba a cin sa gida sai a makaranta. Ko don wannan abincin yana son je makaranta. Banda wannan kila akwai makarantun da ake yin ainihin abinci. Sannan ana nuna wa iyaye in ka gama sai ka tafi boko. In ka gama sai ka koma boko. Kenan wannan ba karatu kai ba. Ba a nuna killa na yara ne ma daban yanzu da Allah ya sa musu jinin imani. Sai ka ga yaro ya gama polytechnic ya dawo JS, ya dawo na mata wasu. Saboda ubansa mai addini ne, jinin su jinin addini ne, jinin gidansu. Jin addinin a jini yake. Ya dawo daga polytechnic ya wuto islamiyya kuma. Kuma islamiyya ya zauna tsakanin yan yara ƙanana. A can kai akwai malami ne ma a makaranta amma ya zan shiga cikin yara kuma yana koya tare da su. Kaga wannan sai dai wanda sai dai tsari irin na Allah da Allah yi wannan abu, amma ba tarbiyyar mu ce ta ba da wannan ba. Ba mu muka ja hankalinsa ba, muka ƙawata musuluncin har da ya zo ya gani yana jami'a ya dawo ya koma islamiyya. Ba daga tarbiyyar mu ne ba. Wannan Allah ne ya sa addini ya sanya shi karbuwa, amma duk abin da za a yi koshe addini. Ainihin uwa yanzu za ta ce ka bari gobe ka ci, jo ka je ka sayo min kaza, lalura ne. Amma boko ba ta ce lalura ne. Sannan kuma kullum uwa na ƙarfafa masa gwiwa, kila kai sa aka zama gwamna. Gwamna ake wai hari ce duk nan masu yara nan masu zuwa boko gwamna suke nema. Kai za a yi gwamnoni ko za a yi gwamnoni. Wannan makaranta sun kai dubu kaza, waccan makaranta sun kai dubu kaza, makarantun nan sun tasan ma 500, duk gwamna suke nema. Sa'a an kai sa'a ka zama ciyama da ake yanzu kai menene iyaye ce yanzu kai baka san ɗanka makaranta ba, kai ba ka so wata ran ya zama gwamna. Duk wannan karatun da karatun su zama gwamnoni ne. Sai bi isa lizalimi na badal. Shi kansa gwamnan ya yi nawa? Duka za su zama gwamnan? In yana neman shugaban kasa, shi shugaban kasa ƴaƴan shi nawa? Wancan wanda kuka nema tare bai samu ba, shi kuma ƴaƴan shi nawa? In bai samu ba ya shirya wa ɗan shi. Zama kuma za ku je ku yi gwamna, za ku je ku yi shugaban kasa. Haka. Ka tsaya ka bauta wa Allah, ba a tambayar ka lahira wannan.
Amma mata na nan, kaga ɗan gidan wane ya gyara gidansu, kaga ɗan gidan wane ya kai uwarsa makka, kaga ɗan gidan wane ya kai kaza. Amma ba matar da za ta ce kaga ɗan gidan wance ya zama liman. Allah, ɗan gidan wance limamin juma'a ne. Allah ce wallahi limamin juma'a ne. Ga ma hudubomin shi. Sai da suka kashe addini. Wala mu muka kashe. Suwa suka kashe wa yaran nan gwiwa? Mu ne. Dan gidan wance ya haddace Qur'ani, ka je gidansu da daddare ka je. Wallahi malam, ka je ka rafa, za ka je. In 12 ta yi, in ya tashi wani lokaci sai a su. Akwai wance, wance in ta tashi wani lokaci tun daga ƙarfe 3 ta dinga zuba tilawa, ya ji sallah su bai. Haka za ka ji ta. Ko ya haddace Qur'ani, sai dai tare za ku yi bacci. Kila ma kai da baka haddace ba, kai za ka tashe su daga bacci. Sai daga nan wannan hada ai to. Dan dai tsakani da Allah ba hadda bace ba. Da Allah malaman ma dai haka ake. Duk taruwa akai. Tunda faqidu shay la yu'ti. Duk mutumin da bai da abu ba yadda za a yi ba da shi. Za ka gani yanzu ka sa yara aiki, ka shiga cikinsu kafin su fara ka fara yi. Rige-rige za su yi. Za ka yi suna cewa tsaya haka kai, kai tsaya haka. A'a bar mana na ce a'a to tun da dai lokaci ya zo ƙarshe ko ku koma ku bar min wannan shikenan an gama, kowa ya tafi gida. Da mun ki ba za mu tafi gida ba, mu ma sai mun yi. To amma sai ka koma gefe ka ce ku ɗauka. Ko aikata kaza. Yaran nan suna kallon ka. Tun suna ɗauka suna neman ka ɗauke kanka, ainihin su kuma su watse su ma. Amma suka san za ka zo, in ka zo za ka abin da za ka yi wance mu riga mana, mu riga shi kafin ya ƙara so, wallahi ƙarshe ta yanzu nan za ka ga ya zo, kila ma ya hana mu ɗauka, ɓaɓɓa tsakanin har wani ji ciwo. In ba da babba tsakani ba yana sa baki sai a ji ciwo a wurin. Amma ka je ka sa yara shara ka koma gefe, ka rufe bakinka, ka sa face mask saboda kura, su gama shara. Ai ƙwaran da baka nan ba za su yi sharan nan ba. Kuma ko sharan da wuya su yi ta kafin su yi shara su gama sun kare benci. Sun kare benci. Ko sun ɓalla gudu. A bar yara su gama shara. Abubuwan nan ko da na san ba sai dai a yi ta faɗi, a yi ta faɗi. Amma in Allah zai sa wasu su ji. In wasu ba su ɗauki maganan bakin komai ba, Allah zai kawo waɗanda za su ɗauki maganan bakin komai. Saboda kana haka an yadhkura aljannata wa ala liyatimma at-tarhiba wat-targhiba. Kaga ana son mutum wannan ya kora shi, wannan ya jaka targibi nan ya dinga janka, tarhibi nan ya dinga zuƙa ma bulala, sai kaga tafiya kake, tafiya kake, tafiya kake, ga sa rai. Wa huma adatul hidayati, kayan ba da tarbiyya kenan, wal islahi. Sau nawa za ka ji yaran kana ce musu za a samu aljanna, na ce ya gaskiya mu ma muna so, mu ma muna so, wannan ya aikata kaza ya ce shi ma muna so. Za ka ga yara sun ga yayi su fara kwashewa da kansu. Me yasa kuke kwashe wannan? Wa yasa ku yi wannan share? Ce aljanna muke nema. An ce duk wanda ya share zai samu aljanna. Daga baya abun na sulalewa, na sulalewa, ba wanda ya sulalar da shi sai malaman. Da iya su suka sulalar da shi. Wa fi hadhihi al-ayati al-karima, a wannan ayan mai albarka, amara Allah ta'ala rasulahu, Allah ya umarci manzonsa an yubashshira al-mu'minina al-mustaqimina, yayi bishara wa mu'minai tsayayyu akan imani, bima razaqahum, da abun da zai ba su min jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Akwai anharu, akwai naharu. Ai min tahti ashjariha. Tunda dai gona a ƙarƙashin da jin gona ga ruwa a tsakani, to akwai itatuwa. Wa in lam yajri lil ashjari dhikrun, tunda a ciki ba ambaci itatuwa ba, an ce dai min tahtiha al-anharu. Domin ruwa inda ke gudanawa la budda akwai itatuwa. Wa zakara wa dhukira li anna al-jannati dalatun alaiha, saboda jannat gona na nuna rafuka, na nuna akwai itatuwa inda duk rafi yake. Ai.
Ala lahum fiha azwajun mutahharatun, kuma su wa'annan 'ya'ya na aljanna suna da mata tsarkaka, naqiyatun, masu tsafta, min tsarkaka ko min kulli adan, daga duk wani kazanta, wa qadari, da dotti, wa hum fiha khalidun. To kaga yadda aka yi mata suka samu, tunda tsarkin mata, kwalliyar mata ya fi wuya da kwalliyar maza. Yanzu za ka yi wankan ka ka kare, ita ko bayan ta yi wanka ta gyara gashi, ta shafa wane ne, ta aske menene, ta aikata kaza. Wannan ga yanzu nan za ka ji tana haila, in an jima ta aihu, jinin aihuwa ina da wari, yanzu nan ciki ya ɓace, yanzu nan menene ya sai aka ce ya tsarkaka. Tunda har mata suka yi tsarki, ai maza min babu yau. Samarin aljanna kyawawa ne, zartaka zartaka suke, irin sama da yadda mata ke buƙatar su, domin kyawun mata ya fi wuya daga kyawun mace. Wankan mace ya fi, ka dubi ai kayan su, akan ce mace za ta sa kaya 70. Sai to kaga wannan sai an koya mata sawa. Ya za a yi kasa riga 70 ko atamfa 70 ko a ina za a sata? Ko a yi wata kwalliyar iyayenmu, wasu da daga in za a yi kwalliya, an ta ɗaura zanin ta yi menene, sai ta ɗaura zane kamar guda 10 a kanta. Iya a tamfar ɗakin ta haka za su ɗaura su ainihin a ɗauko su a ka a tafi sallah, wasan sallah. Ni yanzu ne nake tuna wannan ba. Da can tun na gama tunanin wannan ban tuno shi ba, na gani da iyayen mu haka ne. In za ta je wasan sallah, to duk wani zanin ɗakin ta haka za ta, wata ka ganta da 20, wata ta ganta tsini tana ɗauke da su, duk kayan kwalliyar ta ne. Kuma ta sa wannan ta ɗaura a tafi ana yanga. Wannan ya mutu ga waɗannan duka ƴar gata ce. To sai dai irin wannan kwalliya, amma a can sawa za a yi. Ba sai an je kasuwa ba, ba sai an je, ba sai an saya ba. Ainihin gona ce ta kwalliya. Za ka shigo ciki ga itatuwa nan, zannuwan da rigunan da menene ɗin an tuma dara bihi da na ɗan kunne da waye kayan sarƙa. In ka san ka ga wannan ya maka, in ka ciro shi sai wani ya kullo, kafin ka sa shi wani ya kullo a wurin. Ga madubin gani, in an yago wannan kayan duk ɗin ka kore, bishiyar ce take ɗinkowa daga can. Ka ɗauka ka sa wannan, ka ɗauka ka sa wannan. Shi wancan in ka cire ka aje, ba sai ka kira mai wanki ba. Kana zubarwa ya wata aure, kana zubarwa ya wata aure, gaba ɗaya ba komai sai ƙanshi kawai. In za ka yi wuni kana canza kaya haka za su gaji su wuni, sai dai ka gaji ka bari ce kai ka ma tafi cin abinci. Wannan ya ishe ka haka. Allah ka sa ba labarin ba kaɗai gare mu, Allah ka ba mu wannan wuri. Don kam yi isa ka ce ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Kama akbar, to wannan shi zai fisge ka, wannan shi zai ja mutum zuwa ga aikin Allah, shi zai ja mutum zuwa ga shirya, shi zai ja mutum ya bi hanya. Amma ba duka ake ba, la ikraha fi din. Musulunci baya duka. Musulunci bai sa ka yi ba. In ka ga musulunci ya yi faɗa da kai, ce aka ce masa ba zai yi addininsa ba, nan faɗa. Ko ga wani zai yi ka ce ba a isa ba, ba zai yi ba, to nan fa musulunci zai maganin ka. Ba zai zuba maka ido ba, kai ba kai ba kuma ka hana wani yi, ba zai yi ba. Kai dai in ka ce ba za ka baje kawunka, amma dole ka bar wani ya yi. Wa hum fiha khalidun, kuma ƙari gaba ɗaya wanda ya fi komai dawwama za a yi a ciki. Kama akhbar anhum bi annahum idza qadima lahum anwa'u thimari, idan an kawo masu nau'in ‘ya'yan itatuwa na ci al-mukhtalifa, qalu hadha alladhi ruziqna mithluhu fi dunya. Wannan idan sa aka ba ma duniya, wannan mangwaro ne mun sha shi a duniya, ke ɗan taɓa ka je ko irin na duniya ne, kana ce ka ga ba mangwaron duniya ne ba, ga goba ka tauna, ga ƴaƴa a cikin, ga menene, ya ce shan gobar ba haka take ba. Gyaɗa da ka sani za ka ci a nan, a can gyaɗar lahira ba haka take ba, ga ta nan mutanawwi'a mutashabiha. Kan gwanda can ba irin ta nan ba ne ba.
Kila ta nan sai an bare, sai an yanka, sai an zubar da 'ya'yan wacce ko gabaki ɗayanta. Iya mu ina tuna suna ce mana ya yi suna ce to ayaba irin abincin aljanna ne. To ai shi ma ka bare, ka sha wahalar bara. Amma idan ka bare shi ayaba ba 'ya'ya ba mai ciki, ka tauna ka tauna, su ce wannan kaga irin abincin gidan aljanna ce. Kai, amma ko abinci na da daɗi. Wancan babu da ayaba, in ka ga ayaba kawo mana shi aka yi, bai da yawa. Kama akhbar ta'ala annahum utuhu mutashabiha, an zo musu da shi mai kama da juna fil launi, gaira mutashabihin fil ta'mi, amma a ɗanɗano ba su yi kama da juna ba. Ziyadatan fi husnihi wa kamalihi wa azimil iltizaz bihi, da babban jin daɗi da shi. To wannan su ne wato aya abin da take so a gare mu kenan mu fahimta. Mu fahimci wannan aljanna fa jan hankali ne, an ba mu labarinta don mu daina aikata aikin haram. An ba mu labarinta don mu rage ci, mu rage bacci, mu ci gaba da ibada gadan-gadan. In kana son ka ga irin alaman masu neman aljanna, ka karanta littattafan da ake cewa Ulul Himma. Ulul Himma lin nisa, idan za ka ga mata, mata za ku ga masu bautan Allah. Ka ga mace ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Ce me isa mu ba ma kuka? Ce ba ki taba ganin mamanki na kuka ba shi yasa. Ba ki taba ganin babanku na kuka ba. Kika bi kika tambaye shi, baba mai ya faru? Ce yan nan a tuna azabar Allah. Ni kin ga na yi kaza, kin ga ni na yi kaza, ban san yadda zan yi gaban Allah ba. Ka sake fashe kuka a gabanta, to ita ma za ka tana yi. Sau da dama za ka ji an ce misalin ana kuka, an karanta wata aya, ana kuka, ana ta kuka, sai ga wasu yara gefe suna ta dariya. Su kalli fiskan wannan, su kalli fiskan wancan, suna dariya. Kaga sun tashi tsaye ma suna leƙa suna dariya. Kun san dalili? Ba za a ce halakakku ne ba wayannan yara, ba halakakku ba ne ba, ba su taɓa ganin ubansu na kuka ba ne ba. Na ƙasa ce ta gidansu suke bayyanawa. Na ƙasar uwayensu suke bayyanawa, saboda yaro bai taɓa ga babansa na kuka ba. In ka ga babansa na kuka, mutuwa aka yi. Bai taɓa samun uwarsa na kuka ba. Da Allah ya zai yi kuka. Ya lokaci guda ga babban mutum na ta kuka, sai ya kallo ita dariya. Abun daga gare mu ne. Kai ne a rayuwarka baka taɓa ga babanka na kuka ba akan azaba Allah, kila bai fi uku ko huɗu ba. Kila ma akwai da ce shi wallahi yanzu in kuntu ta ce ban taɓa ga babana yana kuka ba tun da nake akan dai azaba Allah ko akan aljanna, ban taɓa ga babana na kuka ba. Ya za shi kuka? To mamanka ba ce ban taɓa ganin mamana na kuka ba. In ka ga mamana na kuka, faɗa suke da kishiyarta. Sai dai suna faɗa da kishiyarta. Don haka yaro ina daga cikin yaran da suke watsatsu, ‘ya'yan watsatsu. Sai a tausaya masa, ana kiran shi, ana nuna masa, ana masa faɗa, ana masa menene. Tunda shi gidansu ba haka yake ba, an kawo shi, iyayensa sun ɗauko shi sun kawo shi, a koya masa imani. Ni na ga yadda nake. Ɗana ba ya da ainihin abun nan. Yaran kusa da kai wancan mai abun nan mai gindin bilacin ka raba su. Yawwa, wannan ɗin na mai baka hular nan. Duk suna nan ɗaiɗai ko kusa da kai. In ka duba duk ana yawan irin wannan magana suna iya gane ta. Ko tambaye shi kai yanzu misali mai baka hular nan, kai ka taɓa ga babanka na kuka? Zai ce bai taɓa gani. Ka taɓa ganin ɗan mai da shi tsaye. Mai ke tsaye. Ka gan shi. Daga yanzu ka taɓa ga babanka na kuka? Zai ce bai taɓa gani ba. To uwarka ba? Ban taɓa gani ba. Zauna.
Akramakallah. Akramakallah.
Na'am.
Wannan targhib wa tarhib yana nufin akan cewa mu san abubuwan da aka tanada a aljanna kenan da kuma mu nema.
Eh. Don mu nema. Mu san abin da aka tana da a wuta don mu guje mata.
Don mu san abin yi. Yanzu in ka je wani lokaci ba ka ga sai kiyamun laili ba ka wahala ba. Da za ka tuno abin da aka tana da can za ka yi. Da kana kiyamun laili ka tuno aljannar da aka samu ba ka iya gudu. Da gana neman mutum da Ramadana, wani ba ka yi sallah ba, ya ce wallahi ne zai bari sai an zo ƙarshe shiga. Inda misalin mutum ya san wannan da gaskiya imanin haka na malam da bai gudu ba, bai sulale ba. Da gana kyamun laili ba yana kama wani, ina wani, ina wani, bakin ciki ishe ka mutane su zo daga unguwanni daban-daban su zo su shiga sahu suna kiyamun laili, yan masallaci kawai su talle illa ma rahimahumullah. Lokacin za a je gadi, lokacin za a je menene din yara, lokacin da za a je kaza, sai haba jama'a. Kuma ko ya je ba bai iya ma gyara yaran ba, bai iya abin da ba. Ai gadi ba kowa ke sa gadi ba sai wani wanda ya san makwantan mugaye. To haka min hidayatil aya ayati a min hidayatil aya na ɗaya fadlul imani wal amal salih. Id me yake da suna id bihima kana na'imu al-madhkur fil ayati li ashabihima. Falalan imani, wato aya tana mace kai imani da daraja, saboda masu imani da za ba wannan aljannar da ake magana makoma masu imani ne. Da falalar aiki na gari, yi don Allah, kuma banda yi don Allah, yi yadda annabi ya ce. Wannan abu na da daraja, gidajensu ne can aka faɗi. Idh bihima, da su ne fa kawai, la bi gairiha. Suwa imani aiki. Kana na'imul mazkur, ni'iman can da aka faɗi ta kasance fil ayati li ashabihima, ba masu karatu zalla ba. Akwai na harko ya ce ainihin ba da fadlillahi ta'ala wa rahmatihi. Tunda menene aiki ma imani da aiki, to kuma bayan sa babban kyautar Allah. Allah zai yi kyauta gobe kiyama, amma mai siffa biyu yake ba kyauta. Mai imani mai aiki shine za a ɗauka taimake shi. Ko duniya haziki mai ba da taimako sai dai ya same ka a bakin aiki, kayi kayi ka kasa ɗauka, kayan kura za ka ɗauka ka kasa ɗauka, sai ya kama maka. Amma ka tadda mutum da buhunsa a zaune, je da Allah ma na zo ka ɗora ne, sai ka ji wani abu. Amma kafin ka ƙara sauyi runguma ya kasa ɗaga, sai ka kafin ya ce kama min za ka ce bari kama ma. To duk mai ba da taimako haziki bai tadda mutum a zaune ɗauki taimako ya bai, sai ya gan shi yana kici kici yana yi. To daga nan sai ce kai wannan za a samu lada, kila kaga zai iya aikin abin da aka ɗora masa, sai a taimake shi. Ya miƙe ya faɗi, ya miƙe ya faɗi, kama shi ka tsallakar da shi. Amma ina zaune a shi kayan ƙari ka za ka cicciɓe shi ka je ka kai shi ka tsallakar da shi, haka bar shi nan kai ka wuce. Sai dai ba laifi ka je sai ka ga wannan ka tashi, don in baka tashi ba ba taimakon ka, ba mai taimakon ka, ni ma ban taimakon ka, tunda Allah ma bai taimakon irin ku. Allah ma bai taimakon irin ku. La Allah ko shi ne Bahaushe ke cewa ya yi wata magana ba aya ba hadisi, sai dai kila magana na da tushe. Allah ya ce tashi in taimake ka. Ko? A in ka ce ina ayan, ba za ka ce ban san ta ba. Ina hadisi, ce kai ba san inda da Allah ya ce tashi in taimake ka. To amma gashi a bakunan mutane, to ai ka gani Allah bai ba da kyauta sai daga imani da aiki. Mai imani mai aiki na gari, to Allah sai ba shi rahamarsa. Kila ma'ana ne, in ma ba a san ma ba wannan suke ni duk dai akwai dai wani karatu da ya lalace. Don nan ka lura gashi nan inda ake cewa ainihin wancan wurin ɗin me yake da suna, kaga fadlul imani wal amal salih idh bihima kana an-na'im al-madhkur fil ayati li ashabiha, sai aka ce kasa ba'da fadlillahi ta'ala wa rahmatihi, bayan kyautar Allah. To kenan Allah bai ba da kyautarsa, bai ba da taimakonsa sai mai imani. Iya imaninka da aikinka za ka samu taimakon Allah.
Wannan sai ya zama da masu iya magana bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Iya wahalan ka iya da sakamakon da zaka samu. Haka Allah shi. Iya ƙoƙarin ka iya samun ka. Iya lalacin ka iya asaranka. Ba wani wanda za ka yi wa wayo. Haka mu koma na biyu.
So,
Na
ya nuna kenan ko duniya iya ƙoƙarinka iya samunka.
eh?
Ya nuna ko sa neman duniya iya ƙoƙarinka iya samunka.
Haka yake aiko a duniya. Iya ƙoƙarin ka iya samun ka. Ba gashi muna zaune da wasu ƙabilu ba. Ba sa baccin safe, muna baccin safe. Ya ga tsakaninmu da su. Hissan wa ma'ana na dai duniya sun yi gaba da mu. Sai dai ba su da imani. Ka dubi da wuya ka ga ɗaya daga cikin su, wani dan uwana yake tambaya ke ce, to malam, baccin safe nan in 8 ta ina kwanta bacci? Sai na ce masa, ka taɓa ganin wani na bacci? Sai ce gaskiya ne fa. Malam, in ka tashi ka tashi kenan. Bahaushe na duniya ba ta rago ba ce ba, lahira ne babu aula. Muna maida muna cewa ainihin duniya mushe ce ta zama ba ta rago ba, lahira mai rai ce, ya za a ta zama ta rago? Matacce malalaci mai wayo baka da rabo a duniya, baka da rabo a lahira. Yadda ka rasa a duniya, lahira ba ka samu ba. Na duniya za ka haɗa da kuɗi da menene da ƙarfinka, amma an je kuma na lahira sai ka haɗa kuma da ibada ga Allah. Kai wannan abu sana ko ka ƙara da ibada, shi ne bambanci ka da sauran jama'a. Allah ya aka zamana ko Allah ya ganar da mu, ya ganar da mu wannan nukuta guda kaza abin da ake nema a ayan nan, ka yi imani, ka yi aiki, sannan ka sa rai falala Allah, ka fara roƙon Allah. Tunda kayan ba naka ba ne ba, kuma abin da ake nema bai cika ba, ka dai hawala ne. Na gaba, tashwiqul mu'minina, zaburar da mu'minai ila daris salam, zuwa gidan aminci. Sawa mutane son gidan aminci, nan gidan ba aminci, ba kuɓuta. Kila da bakin ciki ka shigo, da aka fara karatun nan ne ya kau, kana fita za ka ya dawo. Damuwar da ke tana tun da ba ka wata yi ba. Kila kana zo da farin ciki din, kana fita ka yi tuntube da abin da zai za ka yi bacci ne sama sama. Akwai na hau summiyar darus salam, an kira gidan aljanna darus salam, kishiyar darul bawari, li salamati ya saboda kubutarta. Lafiya ce aljanna har ko naka ba. Babu ainihin murina, babu kaya, babu gwano mai cizo, babu sauro a aljanna. Darus salam. An sauro ya cije ka, ya cije ka, kace Allah kai mu darus salam. Mahuta da na masifan sauro. Ka manta baka sai maganin sauro ba, ga dare yayi sun tashi. Yau dai zaune za ka kwana. To babu shi a gidan aljanna. A lokacin ka ji daɗin roƙon Allah a aljanna. Can gidan darus salam. Li salamatiha min wujudil munaggisati fiha, saboda ta kuɓuta daga samun duk wani abun da ka sani yana makararwa. Idh la marada wala harama, a aljannan nan babu ciwo, babu tsufa. Mai yanzu tsufa ya same mu, gashi ya yi fari, ba zai dawo baki ba. Ko ka rina shi, to ai za ka tada komaɗan fiska. Fiskar ta kwalmaɗe, ta kwalmaɗe, ka je ka shafa gashi baki, to ya za ka yi da kwalmaɗe yau? Wuya ya tamuke. Ba za ka dawo yaro ba, ka bari kawai nemi aljanna. Sai dai ka nemi zama yaro a lahira. Kai kuma yaro, kada ka bar yaron ta ka tafi a banza. Kila ba za ka kai ga tsufa ba, za ka mutu. Kai asaran wannan abin da kake tare da shi. Saboda kana a aljanna babu tsufa, babu ciwo. Mutum je kwana kaza yana kwaɗar ruwa. Amma ta aljanna babu kwanciya a gadon asibiti, ba ƙara ruwa nan gaban zai tsinke. Babu tsufa kuma.
Wala alama, ba raɗaɗi. Tunda babu da ci je ka aka ji raɗaɗi. Wala ta'aba, babu ya biha abadan. Ka ji ka gaji ka tikis. Kana neman wuri ka ɓoye. Darussalam. Wa ma fiha min na'imin muqimin, da abubuwan da ke ciki na ni'imomi na dindindin, liyazdadu ragabatan, don su daɗa kwaɗayi ainihin fiha wa amala, ainihin da yin aiki laha bi fi'ilil khairati, da aikata alkhairi, wa tarkil munkarati. Wai yanzu muna ƙarfe 4 ko? Ƙarfe 4 agogo.
Baya yi.
Ba maka duba yi ba ji ba na ce ƙarfe 4 yanzu. Sai kai in ana ta wannan abubuwa ai sai in yi ta yi zuwa a so ko da asubahi ne muke. In an jima ai ma da ka tashi ka kira sallah, lokacin kira sallah da asar ba asubahi ne. Ki haba, na tafi na tafi daga ina tsaye, na kalla na kalla na ga ina tsaye. Na'am, menene yanzu? 8:14 ko?
Eh, da sha
To shi ikon Allah. Mun shiga wannan? Eh? Karatun dai da daɗi. Ina ganin don mu same shi da kyau mu haƙura. Da ta yi mun sauka mun sake sauka mun sake sauka. Amma ƙarfe 4 kan ai na ƙara. Tare shi Allah. Agogon halamin ne. Haƙura, amma dai wata rana a farke, wata rana sai mun kai 10, wata rana a farke a wani wurin. A ta da komata. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Musamman an yi maganan abubuwa da dama masu muhimmanci, abin da ya shafi koyarwa, abin da ya shafi tarbiyya, abin da ya shafi yadda mutum ya ɗauki duniyan nan, ga duniyan ga yadda lahirar nan aka tsince ta. To dai akwai abubuwa. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka aka tunatar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.